Mu san ta'addanci da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu kuma san ta'addanci da Ɗan Fodiyo ya yi wa al'ummar Najeriya. Mu kuma san ta'addanci da Ɗan Fodiyo ya yi wa addinai, da addinin Musulunci da addinin Kiristanci a Najeriya da kuma West Africa. Na dafa lambanka da alheri, ɗan gwagwarmaya Harbargo, da kake sharhi a kan gayyatan Goodluck da wayannan 'yan ta'adda Fulani suke yi a gayyatan Goodluck a kan cewa ya fita ya nemi shugaban kasa da Tinubu. Bayaninka ya yi daidai. Yanzu kuma za mu sake yanyana, mu sake ci gaba da bayani, domin na ga Rabiu Musa Kwankwaso, azzalimi ɗan ta'adda. Na gan shi ya je wajen Jonathan Goodluck, I mean, ya je wajen Donald Duke da kuma Obasanjo. Har hotonsu na gani. Wato ya nuna yanzu wannan jan hulan nashi abin da yake nufi da shi, niyan zubar da jini. To in Allah ya yarda, ƙarya yake. Yanzu mun tashi muna so mu yi fasara halayen Fulani, niyan Fulani akan 'yan Najeriya, ba 'yan ƙasar Hausa kawai ko ƙasar Middle Belt kawai ko ƙasar Igbo kawai ko ƙasar Yarabawa kawai ba, a'a. Muna so ne mu yi fasara, a yi fasara da yaren shi Donald Duke. Muna ƙoƙari za mu yi fasara da yaren Donald Duke ɗin, mu masa bayani cewa ga irin mutum da yake ma'amala da shi, Kwankwaso ɗan ta'adda, ɓarawo, azzalimi. A fassara ma shi Donald Duke, tsohon gwamnan Cross River, a mishi fasara. Mun yanyana, mun yi bayani a kai, an yi maganganu a kai sosai. Insha Allahu Rabbi zai kai ko ina, zai shi ma in Allah ya yarda zai kai har ga shi ma ya san me yake faruwa. Domin mutane nan da dama a kudu ba su san cewa ire-iren su Rabiu Musa Kwankwaso, ire-iren su Atiku, ire-iren su Ganduje, ire-iren su Lamido Sanusi Lamido, ire-iren su Nuhu Ribadu, ire-iren su Zakzaki, ire-iren su Gumi, ire-iren su sarkin Fulanin Sokoto, Sa'ad Abubakar, ba su san cewa mutane na dukkansu 'yan ta'adda ba ne. Ba su san cewa mutane nan azzalumai ba ne. Da dama a cikinsu sun ɗauki mutane nan mutane masu jama'a ne, da shike suna amfani da yawan Hausawa, suna fake bayan Hausawa su ci zarafin jama'a, su ci zarafin mutane, su wa jama'a wulaƙanci. To yanzu mun riga mun samu yaren shi, me ke da suna, shi Donald Duke, tsohon gwamnan Cross River, da muka gansu tare da su Kwankwaso, za mu yi sharhi da yarensa, za a fasara da yarensa, za mu tura dandali. In mun tura dandali, idan kana da aboki ɗan Kalba ko aboki ɗan wane ne ko ɗan Anan ko ɗan Ibibiyo, tunda yaren nasu kusan ɗaya ne, suna jin juna. Idan kana da aboki mai haka, don Allah don Annabi, a yi ƙoƙari a yafa wannan maganan, a baza ta har ya je wayan shi Donald Duke, don ya san cewa mutumin da yake so ya jawo jiki ya haɗa azzalumi ne, macuci ne. Rabiu Musa Kwankwaso azzalumi ne, macuci ne. Su daina harka da su, ko su daina harka da su, ko su zubar da mutuncinsu a gaban duk wani ɗan Middle Belt, duk wani daga ƙasar Hausa. Su ire-iren su Donald Duke, dan ba su daina kusa da su ba, za su zubar da mutuncinsu. Amma insha Allahu Rabbi, mun ɗan zauna ne mu ɗan tattauna mu san yaya za a yi a kammala wani abin. Insha Allahu, in an gama, ko ma da yau ne an gama ko zuwa yamma, zan tura shi a cikin platform domin A samu a yada shi, domin ire-iren mutane na wanda suna da daraja a gaban mutanensu, suna da kima a gaban mutanensu, su daina kusanta ire-iren wayannan azzalumai 'yan luwaɗi tsinanu, ire-iren su Rabiu Musa Kwankwaso da su Sa'ad Sarkin Fulani Sokoto da su Nuhu Ribadu da su Ganduje da sauran la'anannun yaran Fulani. Shi yasa na ce da safe nan gaskiya yanzu dai na riga na faɗa nawa tun da daɗewa, mota mu fa birki ta tsinke. In ka tsaya, ko mu karya ka, ko mu gurgunta ka, ko mu kashe ka, ko ka gudu ka ba mu hanya. Amma mota mu dai, kamar yadda na riga na yi bayani tuntuni, mota mu, birkin mota mu ta tsinke. Ba gudu, ba ja da baya, ba sassauci, ba ɗaga kafa. Ko ka ba da hanya ko a ture ka. Akan ture kama an ka karya, wannan rabonka ne. In ka mutu, wannan rabonka ne, kai kaso don kai ka kika tashi ka ba da hanya. Ba ruwanmu da maganan Fulani kuma. Insha Allahu Rabbi, ba maganan sassauci tsakaninmu da ku. Tsakaninmu da ku kawai shege ka fasa. A ji gaskiya. Shi yasa na ce da safe nan za in yi sharhi, domin kwanan nan ina a ɗan takure, a ɗan yawo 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 da nake yi, na ban samu na ɗan ji wannan ba, amma da Allah ya rufe asiri na ji shi yanzu. Shi yasa ni ma na ce bari in tofa albarkacin bakina, mu ci gaba da yaɗawa, domin Fulani ba mutumin mu'amala ba ne. Ba su da wani abu nagari, abu da zai taimaki mutum. Su dai kawai daga su ta'addanci, mulki, ba su da wani abu da suke wannan. Addini ma kowa ya sani ba addinin suke yi ba, kowa ya sani. Yanzu dai a ƙasar Hausa, a Middle Belt gaba ɗaya, har ƙasar Igbo ma duk sun sani cewa ba addinin suke yi ba. Sabili da haka, in an kammala wannan abin da muke a kai, ina gan zuwa yamma insha Allahu zan sa a platform. Na gode. Ni ne ɗan gwagwarmaya har tsatso. Na gode muku, mu yini lafiya.